A nan gaba, kana ganin za ka ci gaba da kasancewa a harkar fim a shekaru masu yawa nan gaba?
Eh to, ni ai ban san abin da Allah ya tsara mun ba, amma ni in kin ga na bar fim, to na bar duniya, zan ce na mutu.
Amma kana da burin za ka yi har sai ka cimma matsayin da kake so.
Insha Allahu.
A kwanaki an ga Marigayya Baba Sabuwa ta fito tana neman taimako, ba ta da lafiya. Ana ganin kamar babu wanda ya taimake ta. Da gaske ne babu wanda ya taimake ta a masana'antar Kannywood?
Eh to, magana ta gaskiya, idan na ce ba wanda ya taimake ta na yi ƙarya tun da ban sani ba. Abin da kawai na sani ni dai, lokacin da na ga wannan bidiyon na farko ban ji daɗi ba. Saboda yanayin yanda na ga ta fito ta yi bidiyon, kuma na ga ma bidiyon kamar a Nijar ta je ta yi shi gurin Hassan Makeup. Gaskiya ban ji daɗi ba, kuma ni a wannan lokacin gaskiya, ko in ce ba ma wannan lokacin ba, bani da damar da zan taimake ta saboda kuɗin da take buƙata a mata uzurinta na aikin da za a mata ko gidan da take magana za ta zauna da sauransu, bani da wannan ƙarfin. So amma dai gaskiya ban ji daɗi ba, kuma ina ƙara jan hankali ga mutanen da suke fitowa midiya, 'yan fim, suna magana akan a taimaka musu da sauransu. Kun san idan kun fito ba taimakon nan za a yi ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, ka tona kanka asiri. Gwara ka yi haƙuri ka yi rayuwa a yanda Allah ya ajiye ka. Babu yanda za a yi Allah ya saukan ma da cuta ya hana ka yanda za ka yi. Kawai mutane suna fargaba ne, suna tunanin wani abu zai iya faruwa da su. Ba abin da zai iya faruwa da kai idan Allah ya riga da ya ƙaddara abin nan zai faru da kai ba. So ni abin da nake ƙoƙari in faɗa wa mutane akan irin wannan abubuwan, duk halin da ka tsinci kanka, kada ka fito midiya ka faɗa wa duniya halin da yake ciki.
Ka gode wa. Kenan dai an musanta zargin da ba a taimake ta ba kenan.
Eh to, a ni ai ban ce ba a taimake ta ko an taimake ta ba, tunda ban sani ba, ban yi wannan magana da ita ba.
An yi ko ba a yi ba, duk baka sani ba.
Yauwa, lokacin da ta fito ta yi wannan bidiyon ma na farko ni bana ma Kano.
Ba
So da na dawo, ina ga koran da na dawo bai fi kwana 2 ba, da daddare daren da ta rasu, wani friend ɗina sai ya kira ni, sai ke ce min abin da nake gani gaske ne? Sai na ce masa menene? Sai ya ce min an ce Sabuwa ta rasu. Ina ga wajen ƙarfe 2n dare, kamar sallah saura kwana 2 ne ko ɗaya ne. So da na duba sai na hau account ɗin ƴarta, akwai wata ƴarta da muke daɗin kowa da ita, Raliya. Na hau pejinta na TikTok sai na duba, sai na ga ta ɗora.
Ƴarta ta cikinta?
Ƙwarai kuwa.
Raliya ta cikinta.
Raliya ƴarta ce ta cikinta. Da na ga ta ɗaura sai na ƙara zuwa pejin Hamza Dogo, still na ga ya ɗaura. So Allah da ikonsa ban samu na iya bacci ba daren sabida yanayin da na tsinci kaina. Sai zuwa da na yi sallan asuba, bari in ɗan kwanta before in tashi in je gurin jana'iza. So sai na makara. Da na makara kuma kawai sai na haƙura, na ce a bari gobe in na sauko daga idi kawai zan je.
Ana cewa 'yan fim ba su je ta'aziyya ba, ba su je jana'iza ba. Da gaske ne kenan, tun da kai ma gashi baka samu ka je ba?
A'a, ba wai ba a je ba ne. Gaskiya wasu sun yi ƙoƙari sun je, kamar yadda na faɗa miki ran da aka yi jana'iza ban samu zuwa ba. Dalilin da ya sa kuma ban yi bacci da daddare ba, saboda yanayin da na tsinci kaina.
To me yasa bayan an kai ta ɗin da sai ka je ko da rana?
Eh, abin da ya sa lokacin ina da wani uzuri ban isa na katse shi ba. Uzurin kuma sai ya sa ba zai yiwu dai kawai in ma wanda zan masa wannan uzurin ƙarya ba da sauransu. Sai na ga akwai gobe.
Kana ganin ba za ka yi mai uzurin rasuwa aka yi mai?
No, Na faɗa mishi, na faɗa mishi, amma but akwai alƙawarin da idan mutum ya ɗauka bai kamata a ce ka rusa shi.
Ya saba
So wanda ya mutu ya riga da ya mutu, kuma definitely na san dole sai na je. Washe gari na kira wasu abokaina guda biyu, matar da muka rabu da ita saboda ta san ni da ita, na kira ta still ita ma, muka je tare da ni da ita da wani abokina, muka zauna a ƙofar gida. Daga baya muka shiga gida muka gaisa da mutane. So har nake tambayar Raliya me yasa 'yan daɗin kowa ba su zo ba, sai take cewa ai sun yi magana sun ce za su zo ranar Monday, amma Adama ta zo, Malam Ayuba ya zo, shi ma ɗazu ya zo yake tambaya ta.
Ranar dai da ta rasu ba su je ba.
Ban sani ba tunda ba na gurin.
A ƙarshe, wata shawara kake da ita a gurin gaba ɗaya jarumai na Kannywood?
Eh to, shawara ba zai wuce in ce mu haɗa kanmu, Duk abin da za mu yi mu haɗa kanmu, ba bambanci, ba wane ba ɗan FKD ba ne, ba wane ba ɗan wurin mai shadda ba ne da sauransu dai, kin gane?
Ya zama dai
Duk ya zama dai duk ɗan fim ɗan fim ne. Da babba da ƙarami ɗan fim ne.
Duk ya zama ɗaya kenan.
Eh.
Wani fata za ka yi wa tashar mu ta Startalk Naija?
Ito fatan da zan yi wannan tashar ba zai wuci kamar tambayar da na miki, target ɗinku na nan gaba, to Allah ya cika muku burinku, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Amin ya hayyu.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Mun gode sosai.
Masha Allah.